Ayyuka majalisar jiha babu kamar ka.
Sadiq, kun dawo daga makarantar ne?
Wallahi Allah ya
Hafsat, ya Hafsat? Ya makarantar?
Wallahi ya makarantar nan ba daɗi, ni na gaji da wannan karatu, wallahi ba zan sake zuwa.
Kuma babban yaya, wallahi karatun ne ma matsalar, ba ma gajiyar ba. Ka zo ka kammala karatun amma gaba ɗaya aikin yi, ɗan abin da zaka yi wanda zaka zo ka dogara da kanka ya zo ya gagara. Yanzu gaba ɗaya aikin ba samuwa yake ba. Duk ganan mutane a gari sun gama karatun amma aka suke ta yawo.
Kunga.
Shi sa ma karatun ya fita daga raina.
Kun ga, ku kwantar da hankali. Yanzu abin tambaya na farko da zan fara muku anan shi ne, a da a cikin garin Wudil gaba ɗaya akwai makarantar lafiya? Ku ce mun babu. Amma yanzu ga nan makarantun lafiya burjik sun fi guda 10 a cikin garin Wudil. To wannan ba komai bane ba, dalilin kusan dalilin albarkacin wannan ɗan majalisar nan Abdullahi Nuhu Acika. Gashi nan bawan Allah nan zuwansa wannan mataki, matasan da ya sama wa aiki a ɓangaren lafiya a cikin garin Wudil, Allah ya yi yawa da su. Shi yasa yanzu matasan garin Wudil suke yin karatun lafiya kamar mene. To amma ni wai Sadiq, menene ya sanya har da kuke cewa karatun nan ya fita daga ranku?
Ai babban yaya, abin ne mun ga ɗawainiyar ce ta yi yawa. Kuɗin wannan, kuɗin wannan, biya wancan, biya wancan, yi wancan, yi wancan. Babban yaya, abin kai ma kanka ya yi maka yawa, ba ma mu ba. Mu ba namu ma iya dan ta zuwa ne, amma abin ya yi maka yawa, babban yaya.
Banda abunku, karatun nan fa da kuke gani fa kuna yi, ba wai ni ne nake ɗaukan nauyi ba ko kuma abbanmu. Wannan bawan Allah Honorable Nuhu Abdullahi Acika, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Wudil, shi ne yake ɗaukar nauyinku a wannan karatun lafiya da kuke yi. Ko ba ma wai iya ku kaɗai ba, da yawa daga cikin matasa a cikin ƙaramar hukumar Wudil yana ɗaukar nauyinsu. Kuma da sun gama karatunsu zai ƙoƙari ya ga ya sama musu aiki. Nawa ya sama wa aiki a ɓangaren lafiyar nan? Kuma karatunku da kuke musamman karatu ne mai kyau. Saboda haka ku kwantar da hankalinku. Eh, ku kwantar da hankalinku. Ai mu Allah ya kawo mana jagora na gari a cikin wannan local government tamu, wannan karamar hukuma ta Wudil. Saboda haka fatan da muke yi, Ubangiji Allah dan girmansa da ikonsa, Ubangiji Allah ya sa wannan mutum, wannan bawa nasa Honorable Nuhu Abdullahi Acika ya ƙara komawa wannan mataki nasa na ɗan majalisar mai wakiltar Wudil. Muna wannan addu'a, Ubangiji Allah ya bashi damar koma wannan kujera, saboda muna da tabbacin zai abubuwan da ya kamata fiye da abin da ya a baya.
Ah, to ai yaya, ai mu ba mu san da haka.
Ya wallahi ba mu sani ba yaya. To gaskiya ne, Allah ya taimaka. A wallahi za mu dage yadda ya kamata. Mu dama da iyaye ai abin da yake ɗaga mana hankali kenan. Abin da in muka tana gaban mu yake faɗuwa kenan. Amma yanzu kaga ai hankali ya kwanta. Kin ga yanzu sai mu dage. Yanzu dama muna da assignment ko? Kuma next week zan yi test.
Insha Allah ni ma zan dage na ga.
To abin da ya kamata kenan.
To saboda haka ku dage sosai.
A dama ai abin da zai faru
Insha Allah.
Eh, shikenan, ku dage sosai.
kenan. Mun gode yaya.